Hamalat, sai ta yi ciki, au abdan, ko kuma bawa, fa a taqahu, sai ya yanta shi, kaga ya fita hannunsa. Wa kullu amrin dakhalahu al-faut, kai da dai sauran abubuwan da idan suka faru babu gyara, ciniki ya kullu, ba zai walwalu ba, sai dai ai adjust. Hatta la yustata a radduhu, ta yadda ba za a iya mayar da shi ba. To mace ta riga ta haihu, to ya za a yi? Kaga abu ya ɓaci. Faqalatul bayyinatu, shaidu suka tabbatar da cewa innahu qad kana bihi aibun, wannan abin dama yana da aibi, inda allazi ba'ahu, a wajen wanda ya saye shi, ma'ana aibin a can ya samu. An ulima zalika bi i'tiraf min al-ba'i, ko kuma aka samu tabbar daga mai sayarwa, au gairihi, ko waninsa. Fa innal abda aw walidata, wannan bawan ko kuma wannan baiwar, yuqawwamu, abin da ake yi sai a yi masa kima, wa bihil aibu, ba cinikin da za a yi ba, a sabon ciniki za a yi. Wa bihil aibu, yana da aibi, sai a ce to yanzu da an sai da shi ₦1000 yana lafiya, yanzu fa ya ce yanzu ba zai wuce 700 ba. To akan cinikin 700 za a yi. Na'am, innahu qad kana bihi aibun inda yuqawwamu wa bihi al-aibu alladhi kana bihi yawma ishtarahu, fayuraddu min ath-thamani qadru ma bayna qimatihi sahihan wa qimatihi wa bihi zalika al-aibu. Da cinikinsa na da da na yanzu, ɗazun na ce za a sai da shi dirhami 1000 ko wa naira 1000. To yanzu kuma da ya samu wannan matsalar, nawa za a sayar da shi? 700. Nawa ne bambanci? 300. To sai a ba da a dawo da 300. Qala malikun, shine ko ya fita aiko. Qala malikun: al'amru al-mujtama'u alayhi indana anna ar-rajula yashtari al-'abda. Na dan kawo da gani ne, yalla bai, ka dai duba da kyau ko ka duba da kyau, eh, yawa, yalla bai, ka duba da kyau. Qala malikun: الأمر المجتمع عليه عندنا أن الرجل يشتري العبد ثم يظهر منه على عيب يرد منه، وقد حدث به عند المشتري عيب آخر، إنه إذا كان العيب الذي حدث به مفسدا مثل القطع أو العور أو ما أشبه ذلك من العيوب المفسدة، فإن الذي اشترى العبد بخير النظرين إن أحب يوضع عنه من ثمن العبد بقدر العيب الذي كان بالعبد يوم اشتراه وضع عنه، وإن أحب أن يغرم قدر ما أصاب العبد من العيب عنده ثم يرد العبد فذلك له. وإن مات العبد عند الذي اشتراه أقيم العبد وبه العيب الذي كان به يوم اشتراه، فينظر كم ثمنه، فإن كانت قيمة العبد يوم اشتراه بغير عيب 100 دينار، وقيمته يوم اشتراه وبه العيب 80 دينارا، وضع عن المشتري ما بين القيمتين، وإنما تكون القيمة يوم اشترى العبد. نعم. قال مالك، إمام المذهب يتي: الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da yake an haɗu a kansa a wajenmu, ma'ana malaman garinmu, annar rajula, mutum, yashtari al'abda, mutumin da yake ya sayi bawa, summa yazharu minhu ala aibin, sannan kuma sai ya zamanto ya bayyana cewa wannan bawan yana da wani aibi.
Yuraddu minhu, aibin da a iya mayar da bawa saboda shi in har ya bayyana tare da bawa. Wa qad hadatha bihi inda al-mushtari aibun akhar, kuma wata kitimirmiyar sai ya zamanto shi ma bawan ya samu wata illa a wajensa. Bayan waccan illar da ya samu, to shi ma wata illa ta samu daga wajensa. Kaga matsala biyu kenan. Ta innahu idza kana al'aibu, to yadda lamarin za a yi, idza kana al'aibu alladhi hadatha bihi, idan aibin da ya faru a wajensa mufsidan, mai ɓata bawa ne, yayi condemning ɗinsa, mislul qat'i, kamar misalin a ce hannunsa aka datse, wani abu ya faru bawan ya rasa hannunsa, awil awari, ko kuma a'a bawan ya rasa idansa ne, aw ma ashbaha zalika, ko kuma abin da yayi kama da irin wannan matsalolin, min al-uyub al-mufsidati, daga aibobin da suke sa wato bawa yayi condemn. Fa innal ladhi ishtara al-abda, to wanda ya sayi bawan, bi khairin nazaraini, yana da ɗayan zaɓi na abubuwa biyu, yana da zaɓin ɗayan abubuwa biyu. In ahabba, idan yana so, an yuda anhu min samanil abdi bi qadari al-aibi alladhi kana bil aibi, idan yana so ai kimar bawa lokacin da ya saye shi, ai kimar matsalar da ya samu a tare da shi, matsalar da allazi kana bil abdi, wacce take tare da bawan wacce ya siya ya gano ta, yau ma ishtarahu, ran da ya saye shi, wudi'a anhu, sai a zabge wannan kuɗin a dawo masa da shi, ya ci gaba da zama da bawansa. Kaji ɗaya kenan. Wa in ahabba, idan yana so, ya ce baya son wannan, idan yana so an ya garama ƙadara ma asabal abda, gwargwadon abin da ya yi wa bawan illa, to shi ya biya wannan cikon min al'aibi indahu, aibin da ya samu a wajensa, summa ya ruddul abda, sannan ya mayar da bawan a biya shi kuɗinsa cancak, fadhalika lahu, ya samu ya iya yin haka. A tsaya nan. Wa in matal abdu, idan shi wannan bawa da ake magana a kansa ya mutu, inda allazi ishtarahu, a wajen wanda ya saye shi, uqimal abdu, sai a yi wa bawan kima, wa bihil aibu, yana da aibinsa, sai a ce to bawa mai aibi iri kaza in aka tayi sayar da shi, a sayar da shi nawa? Allah zai kana bihi aibin da yake tare da shi yau ma ishtarahu, ranar da ya saye shi. Fayun zaru, sai a duba kam samanuhu, nawa ne kuɗinsa. Fa in kanat qimatul abdi, idan kimar bawan yau ma ishtarahu, ran da ya saye shi, bi gairi aibin, kamar yadda ya zata ba ya da wani aibi, mi'ata dinarin, dinare 100 ne. Wa qimatuhu, amma kimar sa yawma ishtarahu, ran da ya saye shi, wa bihil aibi, yana da wannan aibin da ya samu a tare da shi, 80 dinarin, dinare 20 ne. Wudi'a anil mushtari, to shi mai sayan sai a zabge masa ma bainal qimati, na abin da ke tsakanin wa'annan kimar, dinare 20 kenan. Wa inna ma takunu al qimatu, qima tana ana yin ta ne yawma ishtara al abdu, yawma ishtara ushturi al abdu, ran da aka sayi bawa. To haka ake yi. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا عن أن من رد وليدة من عيب وجده بها وكان قد أصابها أنها إن كانت بكرا فعليه ما نقص من ثمنها، وإن كانت ثيبا فليس عليه في إصابته إياها شيء لأنه كان ضامنا لها. قال مالك، إمام المذهب يتي: الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da ake a kansa a wajenmu, ma'ana lamarin da malamanmu suke a kansa a garinmu Madina, anna man radda walidatan, wanda ya sayi baiwa ya tada cinikin ya dawo da ita, Min aibin, saboda wani aibi, wajadahu, da ya same shi, biha, da ita baiwar. Wa kana kad asaba, to amma kuma kad asabaha, ya kusance ta. Annaha, to a nan ita in kanat bikiran, idan budurwa ce baiwar ya zama ya kusance ta, fa alaihi ma naqasa min samaniha, to abin da ya tauye na darajarta to sai ya biya. Wa in kana sayyiban, idan wato bazawara ce, falaisa alaihi min isabatihi iyaha shay'un, wannan kusantar ta da yayi babu abin da zai biya. Li'annahu kana zaminan, domin ai kana zaminan laha, domin ai shine yake riƙe da ita, ma'ana ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya bata gurin zama. To saboda haka dan ya kusance ta sai a ce sai ya biya? Ba zai biya ba. To amma waccan tun da ya fitan mata da budurci, to a nan ne maganar take. Eh, wannan shine abin da ake nema a tare da shi. Yawa, na'am. To sai wanne? قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن من رد وليدة باشي بني. الأمر المجتمع عليه عندنا في من باع عبدا أو وليدة أو حيوانا بالبراءة من أهل الميراث أو غيرهم فقد برئ من كل عيب فيما باع، إلا أن يكون علم في ذلك عيبا فكتمه، فإن كان علم عيبا فكتمه لم تنفعه تبرئته، وكان ما باع مردودا عليه. قال مالك، إمام المذهب يتي: الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da ake haɗa a kansa, aka tsaya a kansa, fiman ba abdan, akan wanda ya sayar da bawa, aw walidatan, ko baiwa, aw haiwanan, ko kuma wani jaki ko doki, bil bara'ati, tangararam. Yawa, bil bara'ati, tangararam, min ahlil mirasi, daga ahalin gado, ma'ana waɗanda suka gaji abin ne suka siyar da abin, au gairihim, ko kuma waninsu ne, faqad bari min kulli aibin, shikenan ya kuɓuta daga kowane irin aibi, fi ma ba a cikin abin da ya siyar. Ma'ana abin da ake nufi a nan, idan mutum ya faɗi magana musulmi, to yadda ake da maganarsa. Idan ya ce bawan nan wane, e bawan nan da ka sayan min yana da matsala? A'a, ba da wata matsala, daidai iya zama na da shi ban ga wata matsala ba. To gadon yayi ko kuma ba gadon yayi ba? To shikenan ya kuɓuta. Ciniki za a yi a matsayin tangararam, sai a ɗauka to babu wata illa. Eh, to shine saboda mutunta me? Mutunta musulmi. Mutum ma tsura ordinary, kai kafiri ma tantagariya wanda ya shekara 100 yana kafirci, in ya ce kai ku dakata, yau na yadda da Allah ɗaya ne, annabi Muhammadu kuma na yadda manzan Allah ne, aka ce sai a yadda da maganarsa. Ba sai ya yi sallah ba, ba sai ya yi azumi ba, ba sai ya yi komai ba. Kuma duk abin da yake yi in ya faɗa cewa aka yi a yadda. Kuma shi Allah a wajen mutunta mutum, yawa, wajen mutunta mutum, idan mutum ya faɗi haka ya mutu a lokacin, to aljanna kai tsaye kenan. Yawa, saboda me? Saboda shi Allah in ya ce ya yi abu ko yana yin abu, shi fa bai san fasawa ba. Allah baya so ba abu ya fasa. Yawwa, ai ya ce wala karramna bani adam ko? To kaga mai girma kuma ai ba a abin nan ɗinsa. Eh, wal karramna bani adam. To saboda haka Allah in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko shekara 100 mutum yayi, sai ce to shikenan ya fa zama namu. Wanda ya ce ba haka ba, sai Allah ya ce to zo man da hujja. Ce ban da hujja. Ya ce to tunda baka da hujja yake nan, tunda ya faɗa sai ka yadda. Eh, kuma ko bai yi raka'a ɗaya ba, yanzu da mutum zai zo ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya mutu, To a tsari na shari'a mu a wajenmu ɗan aljanna ne, ba sallah raka'a ɗaya da yayi. Yawwa, saboda mai? Saboda Allah yana girmama ɗan adam. Yau in ba mai mutunci ba, wa zai zo ya gaya maka magana ka ɗauka haka ne? Ai sai mai mutunci, ka gani. To amma idan rashin mutunci ya zo, to daga nan kuma sai a shiga shakku, a shiga tuhuma. Allah kyauta. To sai wanne? Na faɗan kuma da gani. Sai fa wane ne ya ja karatun nan? Malam Bakar, Alhaji Sani ko Alhaji Yusuf? Wa ya ja karatun nan? Alhaji sunan Alhaji Ɗairu. A to aji to shikenan. Ita kalmar Larabci, tsoho Ahmadu Cham abin da yake cewa, in dai salimiya ce, to misalin ta kamar misalin motoci ne na da, irin Olbiyan da Ostal da Mandizal. Yawa yawa. To su waɗannan in suka tsaya, to sai dai a yi masu waigi gaba ko baya, amma ba za a ga cikin waɗannan motocin a basu ba waigi ba. Eh, Malam. To saboda haka su kalmar Larabci, ko dai ka ce malikun ko ka ce almaliku. Eh, amma maliku to babu shi a Larabci. Yawa, kamar misalin a ce salamu alaikum, salamu salamu alaikum, babu shi a Larabci, babu salamu alaikum a Larabci. Eh, amma a al'adar Bahaushe akwai salamu alaikum. Abinda ake da shi a Larabci, salamun alaikum ko kuma assalamu alaikum. Faƙihai suka ce a wajen sallah ba ta isa a ce salamun alaikum wajen fita sallah, baya halitta a ce salamun alaikum wajen sallamar sallah, sai dai a ce assalamu alaikum, balantana a ce salamu alaikum. Wannan ƙaulan wahidan baya halatta. To amma a magana ta gaisuwa ka iya samun jama'a ka ce salamun alaikum. Yawwa, to wannan an yadda da wannan. Amma ka zo ka samu mutane ka ce salamu alaikum, to wannan a wajen Larabci sai a ce to wannan me yake ji? Babu shi. Eh, to balantana kuma wani ci gaba da muka samu wajen sallamar alaikum, amo ake cewa alaikum, alaikum. To wannan duka abubuwa ne waɗanda suke mutum ba zai san illarsu ba sai yana zuwa makaranta. Eh, yanzu wannan illar ta so ma shiga har masallatai. Makka, samarin limaman nan da ake da su, to in kana jin sallama su, salamu alaikum, ba za ka taɓa jin alif da lami ba. Amma ladanan za ka ji sun fitar da alif da lami garau garau, za ka ji ladanan sun fitar da alif da lami, amma limaman ba za ka ji sun fitar da alif da lami ba, sai dai ka ce salamu alaikum. To wannan wani sabon style ne na samartaka. To ya za ka ce harshen su ne? To amma harshen su ai an riga an yawatsu, an koye shi a duniya, yana da ka'ida. Wanda ya kauce wa ka'idar, ko a kusa da Ka'aba aka haife, sai a ce kayi ɓanna. To saboda haka ya kamata mu ƙara lura da kyau. Wata rana Malam Abdurrashid, abin ashe ne man zafi, Malam Abdurrashid dai na malam, da asuba da muka yi sallah asuba sai tunkaro ne Liman, kaji wannan abu, ko sake sallah za mu yi ne liman? Na ce a Amala Abdulrashid, na ce ai dai ni kaji kaji yadda muka yi, na je wajen su na taɓa yi musu magana su ofishin limaman. To ai liman, wannan ni dai gaskiya wannan a ce a fitar da alif da lami. Na tashi na sake koma ofishinsu, na je to mu malaman mu can mu almajirai ne, amma malaman mu abin da suke cewa sallama fita daga sallah sai an sa alif da lami. To amma a nan sai muke jin kamar alif da lami din baya fita. Shine na ce zan yi tambaya, matsalar daga su limaman ne ko kuma lasifika ce? Sai shi mutumin da na samu a ofis sai ce abin da malaman ku suka gaya muku gaskiya ne, wannan lasifika ce ba sa kusa da ita da liman. Na ce to da Allah a ce su rinka kusa da lasifikar saboda bakin liman alif da lami din ya fito. Eh, wallahi aka muka yi da Malam Abdulrashid, Malam Abdulrashid da na malam can Kurna, aka muka yi da shi wata rana a Makka. Allah to Malam Hamisu, wai to aini wani suna ne ka faɗa yanzu kuma sai na ji. Au, to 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 yayi kyau, to yayi kyau, yayi kyau. Au, to yayi kyau. To wanda duk zai ja dai kala malikun, in ya ce kala maliku to sai fa ya tsaya fito mana da dalili. Wanda duk zai ja ya ce kala maliku to fa sai ya zo da hujja. Yawwa, amma mutum zai ja sai ce kala malikun ko kuma kala maliku. Yawwa, in kuma ko ta hujja Malam Abubakar ma jita daga baya. Eh, da yake da bayan ɗaya da Hausa ce ka ja. To amma wajen sallaman ma da za mu yi ƙoƙari mu gyara, yana da kyau. Eh, yana da kyau, amma abin ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi na? Eh, sai a ce salamun alaikum, salamun alaikum, ko kuma assalamu alaikum. Yawa, wannan shine abin da larabci ya sani, shine abin da larabci ya zo da shi. Amma salamu alaikum ba laraban da zai baka ma'anarta, babu shi. Eh, amma an riga an fahimta. Eh, an fahimta. Yanzu ba ga wani abu da aka tsaro da shi ba wajen rubutu, salam kawai ake cewa ba? Aka ga salam kawai ake cewa. To duk wannan mutane sa iya kirkiro kansu wayannan ababe, amma kuma su san cewa ba akan ka'ida ta ilimi shike ba. Eh, na'am. Akan me? Bayi. Eh.
Na zo gaban ka Mustapha wani abu a dukkan mutum
Na'am.
Ba aya da ta ce an soke bauta.
Na'am.
Amma wasu suna cewa ko zamani da ake samun bayan ya ga za a je a yaƙi fi sabilillah.
Na'am.
Bayi.
Na'am.
Ba a samun wannan.
Na'am.
Suna nan su suna ta karuwa ne bayan har yanzu ake samun su.
Na'am. Wala muka gaji tambayar makara yi bai zo da wuri ba. Bai zo da wuri ba. Ai shi yasa ɗazun da muka buɗe karatu na so in yi cashiya, amma dai ba ban daɗe ina bayani ba. Amma ai bayani ne na shayinsa. Ai shi musulunci wato sha'anin bauta, musulunci ya fi kowa ƙin bauta. Musulunci ya fi kowa ƙin bauta. Amma idan kana mu'amala da ɗan adam, a saurara malam, ya ka yi tambaya kuma kana duban can. Idan ana mu'amala, kana mu'amala da ɗan adam, idan kuɗi ya gitta to ka bi a hankali. Yawwa, wannan shine ƙashin bayan bayani.
Allah ma in yana mu'amala da ɗan adam, idan kuɗi ya gitta a hankali yake bi. Yawwa, dan yanzu nan za a yi barankan barankan in dai kuɗi suka gitta. An fahimci wannan? To mutane musulunci ya zo ya same su sun kama 'yan uwansu a matsayin kadararsu, kuɗinsu. Ubangiji ya ce da annabi, wa'annan idan muka ce mun baza wannan tsarin, to ba za su karɓi addini ba, rigima za a yi da su. Abinda za mu yi, ka ce duk mai bawa ya riƙe bawansa, amma tun da kai ne za ka yi rinjaye, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi, kai za ka yi rinjaye. To saboda haka duk inda ake samun bayi a bi ƙofofin a shashshaƙe su, a shashshaƙe, a sassakaya su, kaga bayin ba sa shigowa. An fahimci wannan? Na nan ciki kuma a yi ƙoƙari a fitar da hanyoyi na 'yanta su, wanda ya yi kaza ya 'yanta bawa, wanda ya yi kaza ya 'yanta bawa, wanda ya 'yanta bawa yana da lada kaza. Kaga musulunci me yake so? Yana son mutane su zama 'ya'ya, baya son mutane su riƙi su a riƙe bayi. To amma musulunci yana da wani adalci. Idan mutum ya haifi ya auri baiwa, to ‘ya'yansa bayi ne. An fahimci wannan? A ƙa'ida ta fiƙo haka yake. In ka auri baiwa, ‘ya'yanka bayi ne. Balantana kana da bawa da baiwa, duk ‘ya'yansu bayi ne, kuma naka ne. To abinda mutane ba sa ganewa shine duk abin da yake ba ƙare shi aka yi ba, sai dai ya ƙaranci, ba ƙarewa zai ba. Abin da aka rage shi ba ƙarewa zai ba, sai dai ya ƙaranci. Abin da ya yi ƙaranci zai wahalar samu, amma ba a ce babu shi ba. Wanda duk yake da bawa, dan bature ya ce ya ‘yanta shi, a wajen musulunci zancen banza ne. Yana nan bawa ne, wane bawa na ne, wance baiwa ta ce, suna nan suna ta haihuwa, amma ana cewa su ‘ya'ya ne, bature ya hana bauta, to zancen banza ne a wajen shari'a. Bayina ne, duk wanda na kama na sayar halak malak, da sanin bature ko ba da sanin bature ba. Kuma su abin da suka haifa da su da jikokinsu ila yawmil qiyamati duk bayi ne. Kuma abin da ba ma ganewa, babu wanda zai yanta bawan wani sai shi mai bawa. Wani ba zai yanta bawan wani ba, kamar yadda wani ba zai saki matar wani ba, sai dai idan akwai cutarwa aka bai wa alkali dama ya saki matar mutum saboda maslaha ta adalci. Amma ba don haka ba da sai aka ce wani ba zai iya sakar matar wani ba, ko da bawa ne, sai dai shi bawan ne zai iya sakin matarsa. To haka nan mai bawa ba wanda zai yanta sai shi mai bawa. To bisa ga duba ga wannan, ba wai bayanin da na faɗa na Shehu Ibrahim yana ƙarfafar sha'anin bauta ba ne, a'a, musulunci gaba ɗaya baya son bauta, kuma ya ɗauki matakai na rage bauta. Amma ni abin da nake magana a kansa, ba na son a ce babu, na fi son a ce suna da wahalar samu. Wannan kalmar ita na fi son a yi fiye da a ce babu. Don in ka ce babu, to waccan sulalar fa, waccan zuri'ar da ake da ragowar su har yanzu ya za ka yi da su? Ka gani? Ka gani? Sannan kuma yanzu misalin addu'ar da ake, Allahumma gafir li hayyina wa mayyitina wa sagina wa zakarna wa hurrina wa abdina, ba annabi ne ya zo mana da ita ba? Tana da lokacin da za ta tsaya? Wa hurrina wa abdina, ana magana akan bawa ne. Yawwa, to ina fata an lura. Yawwa.
Amin amin. Man Ɗahiru. Kaga sha'anin yanzu misali, in kana son ka samu baiwa, farashinta da zamanin zuwan Bature ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Yanzu ta ƙara tsada, ta ƙara tsada don an ƙara ɓoye ta, an daɗa sa mata doka, an daɗa sa waye. Amma akwai ƙasashen da za a ce har gobe akwai bayin. Misalin kamar Najeriya, ka je Sokoto ana samu, sai dai wahala. In ka je Murtaniya ana samu, in ka je Niger ana samu, in ka je Senegal ana samu, sai dai wahala. Kuma duk wanda yake bawa ne ya san bawa ne. Ko nan Najeriya wanda yake bawa ne ya san bawa ne. Ai ga yallaɓai suna da bayan, ba su da su ba, suna da su. Eh, wallahi suna da bayin. A ka ce masarautar Kano ba mu da bayi? A to saboda haka, eh, bayin sun san kansu kuma suna alfahari da su bayi ne. Wannan duk maganar ta Bature da ake faɗa an daina bauta, su rage masu daraja aka yi, su ba za su yadda ba. Akwai wani bayani? To sai mu je.
Wasu mutane suna ta maganganu.
Na'am.
Suna faɗin babu kuɗi gari.
Yawwa, Mala Abubakar, to su ne ba su da su. Hakika wanda ya ce babu kuɗi gari, to shi ne bai da su. Wani yana nan ya rasa ma inda zai sa. Allah na misalin yayi. To sai wanne?
قال مالك.
Na'am. Na'am, shafi na biyu ne ko? Fa yanzu kam samanuha. Ba ƙarasa karatun ba ne. Anna man radda walidatan min aibin, an yi wannan ko? Na fi kau da gani sosai. Aljariyatu lati kana qimatu aljariyati, a ba a zo nan ba. Na'am, to zan gan shi insha Allah. Qala Maliku al'amru al inda anna man radda walidatan min aibin, shine. To gaba ne, sama ne ko ƙasa? Man ba abdan aw walidatan ko? To qala Malikun, Imam al-mazhabi ya ce al'amru mujtama'u alaihi indana, lamarin da muke a kansa fi man ba abdan, akan hukuncin wanda ya sayar da bawa, aw walidatan ko baiwa, aw haiwanan ko dabba, bil bara'ati, tangaran gam, min ahlil mirasi, daga ahalin gado ne, au gairihim ko waninsu, faqad bari'a min kulli aibin, to ya fi kuɓuta ga barin dukkan wani aibi, fi ma ba a cikin abin da ya sayar, illa an yakuna alima zalika aiban, sai dai in ya san akwai wani aibi, faka tamahu, ya ɓoye shi. Fa in kana alima aiban, idan ya zama ya san aibi, faka tamahu, ya ɓoye shi, lam tanfa'ahu tabri'atuhu, wannan mutuncin da aka mutunta shi da shi ba zai same shi ba, bai da wannan mutuncin. Saboda na mutunci ne ya zubar da shi, ba zai kwasu ba. Wa kana ma ba'a, abin da ya sayar sai ya zama mardudan alaihi, sai a dawo masa da kayan sai ya dawo mutane da kuɗinsu. Yawwa, wannan ai ya fito ko? Yawwa. قال مالك في الجارية تباع بالجاريتين ثم يوجد بإحدى الجاريتين عيب ترد منه. قال: تقام الجارية التي كانت قيمة الجاريتين فينظر كم ثمنها، ثم تقام الجاريتان بغير العيب الذي وجد بإحداهما، تقامان صحيحتين سالمتين، ثم يقسم ثمن الجارية التي بيعت بالجاريتين عليهما بقدر ثمنهما حتى يقع على كل واحدة منهما حصتها من ذلك، على المرتفعة بقدر ارتفاعها وعلى الأخرى بقدرها. ثم ينظر إلى التي بها العيب فيرد بقدر الذي وقع عليها من تلك الحصة إن كانت كثيرة أو قليلة، وإنما تكون قيمة الجاريتين عليه يوم قبضهما. قال مالك، إمام المذهب ya ce fil jariyataini, akan ma kuyangi guda biyu, fil jariyata, a cikin kuyanga, tuba'u, wacce aka sayar da ita ita kadai, bil jariyatayn, da bayi guda biyu. Ma'ana saboda tana da wani quality wanda za a samu rubabi ko kwanyani na bayi a bayar da su ita a ɗauke ta. Mun taɓa yin wannan karatun a cikin bawa saboda ƙwarewarsa wajen kasuwanci. To wannan ita ba a faɗi menene ba, tana da dai wata mauhiba da Allah ya bata, ko kyau ne, ko hali ne, ko hikima ce, ko dabara ce, ko dai wani abu wanda su masu bayin su suka sani. To a iya ba da baiwa biyu a ɗauki ɗaya tak, ko kuma sama da haka ma. To a irin wannan ne, summa yujadu bi ihdal jariyatayn aibun, wa'annan 'yan mata, wa'annan bayin guda biyu da aka bayar aka ɗauki wannan ɗayan, sai aka samu ɗayansu tana da matsala. Turaddu minhu, wacce matsalar da ba za a iya rangwame a kanta ba, sai an dawo da ita saboda illa ce. Summa tuqamul jariyatu allati kanat qimatul jariyataini. To in aka yi haka sai a ce to ita waccan kuyangar wacce aka ɗauke ta aka ba da wa'annan biyun, kuɗinta nawa ne? Fayun zaru kam samanuha, sai a ce kuɗinta in aka yi cinikinta nawa za a cake. Suma tuqamul jariyatani, sannan su wa'annan bayan guda biyu su ma sai a yi masu wato kuɗi bigairil aibi, a ce a ɗauka ba su da kowace irin rashin lafiya, nawa za su yi in aka sa su a kasuwa? Allazi wujida bi ihdahuma, banda kada a ɗauka suna da wannan illar, a manta da ita. Tuqamani sahihataini, za a tsayar da su a yi cinikinsu a matsayin ba su da kowace irin rashin lafiya, salimataini, garas suke. Suma yuqsamu samanul jariyataini, sannan sai a raba kuɗin waɗannan bayan guda biyu, samanul jariyati, sannan sai a raba kuɗin wannan baiwar wacce aka saye ta da su su biyu, aka saye su, aka saye ta da su su biyu, allati bi'at, wacce aka sayar, bil jariyatain, da waɗannan bayan guda biyu, alaihima bi qadar samanihima, gwargwadon kuɗin su, hatta ya ka ala kulli wahidatin minhuma hissatuha, kowace sai a ce to ga kuɗin da take da shi ya kama, wance tana da kaza, wance kaza, ita kuma uwar garke, ma'ana wannan mai tsadar, ita kuma kuɗinta kaza. Min zalika alal murtafi'ati bi qadar irtifa'iha, ita wannan mai tsadar sai a ce to kuɗinta ya kama kaza kenan, wa alal ukhra bi qadriha, ɗayar wacce take ba ta da tsada ita kuma a ce kaza. Summa yunzaru ila kulli, summa yunzaru ila allati bi hal aibu, ita wannan mai aibin sai a dawo kanta, sai a ce to fa yuraddu bi qadri allazi waqa alaiha, sai a ce to idan aka zabge matsalar da ke kanta to za ta faɗo nawa? Idan da misalin ₦1,000 take, to idan wannan matsalar tata ga ta a bayyana ta, ita kuma za ta yi nawa? Ya ce in dai tana da wannan matsala, ai dai sai to a karɓa dai a 600.
Ko 650. To kaga wannan, to inda za ta dawo kenan. Fa yuraddu bi qadri alladhi waqa alaiha, sai a dawo da ita da gwargwadon, wato a dawo da gwargwadon abin da aka zabge nata min tilkal hissati, daga kuɗinta, in kanat kasiratan aw qalilatan, dada abin da yawa ne ko kaɗan ne. Wa inna ma takunu qimatul jariyataini alaihi, ƙimar wa'annan 'yan matan guda biyu da za a yi shi ne yau maqabdihima, randa aka karɓe su, da wannan ranar za a yi aiki. Eh. قال مالك في الرجل يشتري العبد فيؤاجره بالإجارة العظيمة أو الغلة القليلة ثم يجد به عيبا يرد منه إنه يرده بذلك العيب وتكون له إجارته وغلته. وهذا الأمر الذي كانت عليه الجماعة ببلدنا، وذلك لو أن رجلا ابتاع عبدا فبنى له دارا قيمة بنائها ثمن العبد أضعافا، ثم وجد به عيبا يرد منه رده، ولا يحسب العبد عليه إجارة فيما عمل له، فكذلك تكون له إجارته إذا آجره من غيره لأنه ضامن له. وهذا الأمر عندنا. قال مالك إمام المذهب يتشي أنا sai in dinga manta da gilashin. قال مالك إمام المذهب يتشي fin rajul, a cikin mutum, yashtari abda, da ya sayi bawa, fayu ajiruhu bil ijaratil azimati, sai ya sa ya je ya yi contract, ya yi kwangila mai tsoka. Ma'ana dama shi ya iya contract, ya iya aiki na kwangila, ya je ya yi aka samu amfani mai yawa da shi. Awil gallatil qalil, ko kuma ya samu amfani tare da shi dan kankane. Su mai jirbihi aiban, ana nan sai ya lura ashe wannan bawa yana da matsala, yuraddu minhu, wacce aka ba da dama idan bawa yana da ita za a mayar da shi saboda ita. Innahu yuraddu, za a innahu yarudduhu bi zalika al'aibi, da zai iya mayar da shi saboda wannan aibin, to ya iya mayar da shi. Wata kunu lahu ijaratuhu, amma abin da ya samu na wato aiki da ya sa shi, wagallatu, da wata fa'ida tasa da ya samu, ta kunu lahu, tasa ce shi wanda ya sai bawan. Wa hadha al-amru alladhi kanat alaihi al-jama'atu bi baladina, wannan mutanen garinmu Madina a haka ake. Wa zalika, abin da yasa, wa zalika misali, ƙarin bayani, misali lau anna rajulan, da za a samu mutum ibta abdan, ya sai bawa, fa bana lahu daran, sai shi bawan magini ne, sai ya gina masa gida, ƙimatu bina'ihi, ƙimar gidan da ya shi bawan ya gina, samanul abdi, in za a ƙiyasta kuɗin da aka sayi bawan, azafan, ninkin ba ninki ne. Suma waje da bihi aiban, ana nan sai ya samu aibi, yuraddu minhu, da ake mayar da bawa saboda shi, raddahu, ya iya mayar da shi a dawo masa da kuɗinsa. Wala yasibul abdu alaihi ijaratan, bawan ba zai ce to ai mai gida an manta abin da aka sa na yi aka samu fa'ida mai yawa, an manta ne, to bawan ba zai faɗa masa haka ba. Wala yasibul abdu alaihi ijaratan fi ma amila lahu, abin aikin da ya masa ba zai ce ya claiming ɗinsa ba. Faka zalika takunu lahu ijaratuhu, ijarar da ya sa yayi tasa ce, idza ajarahu, idan ya sa shi wani aiki, min gairihi, na waninsa, amma shi za a baiwa kuɗin. Me yasa abin ya zama halak malak a wajensa? Li'annahu daminu, domin ai shi ke da zamanarsa, da ya ɓata kuɗinsa sun ɓata, kuma wa ke ciyar da shi, yake shayar da shi, shine yake hannunsa. Wa hadha al-amru indana, to mu a wajen mu haka ake. Eh. قال مالك: الأمر عندنا في من ابتاع رقيقا في صفقة واحدة فوجد في ذلك الرقيق عبدا مسروقا أو وجد بعبد منهم عيبا إنه ينظر فيما وجد مسروقا أو وجد به عيبا، فإن كان هو وجه ذلك الرقيق أو أكثره ثمنا أو من أجله اشترى، وهو الذي فيه الفضل فيما يرى الناس، كان ذلك البيع مردودا كله. وإن كان ذلك الذي وجد مسروقا أو وجد به العيب من ذلك الرقيق في الشيء اليسير منه ليس هو وجه ذلك الرقيق ولا من أجله اشتري ولا فيه الفضل فيما يرى الناس، رده ذلك الذي وجد به العيب أو وجد مسروقا بعينه بقدر قيمته من الثمن الذي اشترى به أولئك الرقيقة. قال مالك إمام المذهب يتشي الأمر عندنا لمرين da muke a kansa na hukunci fi man ibta'a raqiqan, akan wanda ya sayar da bawa, fi sifatin wahidatin, a cikin sifa mai kama kaza kaza, ma'ana ya ba da bawan nan nasa tangaran gam. Eh? Oh, sabkati ne to, afwan, afwan, afwan. Fi man ibta'a, a cikin wanda ya sayar da bawa, ya sayi bawa, fi man ibta'a raqiqan, a cikin wanda hukuncin wanda ya sayi bawa, fi safaqatin wahidatin, a cikin ciniki ɗaya ya saye shi, ma'ana kamar garke ya saya. Yawa, garken bayi ne aka kawo kwantena guda sai ya saya. Yawa, to shine fi sabqatin wahidatin. Fawjar fi zalikar raqiqi abdan masruqan, a cikin waɗannan bayi da ya saya sai ya samu abdan masaruƙan, wani bawan da aka sato, dama an bai wa CID shi, suna jira duk kwantina da ta zo aka buɗe a idan su za a buɗa, ana buɗawa sai gashi, kai wannan ai shine, ai shine, shine. To ai kaga kuma asara ta bayyana. Na'am. Awajar bihi, awajada bi abdin minhum aiban, ko kuma wa'annan bayi da ya saya sai ya samu aibi tare da wasunsu, ko wanda daga cikin bayin sai ya samu yana da aibi. Eh? Eh? Eh. Masruqan? Eh. To. To. To, masruqan. To, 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 eh, to haka, to na fahimta. Yayi kyau. Yayi kyau na bakar. Yawa, to yayi kyau. A cikin misali wannan kwantena da na faɗa, to sai zama sai samu abdul masruqan, sai samu ba bawa ɗaya. Sai samu ba bawa ɗaya. Ya yi kyau yana bakar. Eh, ya yi kyau ƙwarai. Sai ya safa waje da abdul masarukan, sai ya samu ba bawa ɗaya a cikin bayin nan. Yau a cikin kwantenar, dama kwantenar in aka zo da ita aka ɓare bawa kaza ne, ɗaya, biyu, uku, kaza zuwa ƙarshe, sai lissafi ya tsaye ce to ai ba ɗaya. To na'am, na'am, a yalla bai a duba da kyau. Fawjar fi zalikar raqiqi abdan masaruqan, a cikin wa'annan bayan sai ya samu bawa masaruqan wanda baya ciki. Aw wajada bi abdihi minhum aiban, ko kuma ya samu aibi daga cikin bayin nan, yana duba sai ga mai matsala iri kaza wacce a iya mayar da bawa saboda ita. Na'am. Innahu yunzaru fi ma wujida, to za a duba, ma'ana hukuma za ta duba Fi ma wujida, cikin abin da aka samu, masruqan, an sace shi, ma'ana wanda aka rasa, au wajada bihi aiban, ko kuma har ila yau hukuma za ta duba akan bawan da aka samu yana da aibi. Fa in kana huwa wajhu zalika raqiqi, idan wannan aibin shine darajar bawan, au aktharahu, ko kuma mafi yawansa, samanan, wato wajen kuɗi, au min ajlihi ishtara, ko kuma saboda shi aka sai bawan, wa huwa allazi fihi al-fadlu, wanda darajarsa ta tattara akan wannan abin da aka rasa, fi ma yaran nasu, cikin abin da mutane suke gani, kana zalikal bai'u mardudan, to wannan cinikin sai a tada shi, kulluhu, dukkansa. Wa in kana zalika allazi wujida, idan wannan wanda aka samu masruqan, wannan kwantenar da aka samu ba wani adadi a cikinta, an wujida bihil aibu, ko kuma wannan bawan aka samu yana da aibi, min zalikar raƙiƙi, daga waɗannan bayan, fi shay'il yasiri, ba mafi yawan su haka suke ba, kwantenar ba ire-iren waɗannan ne a ciki ba, laisa huwa wajhu zalikar raqiqi, a'a, ba shine darajar shi wannan bawan da aka siyo ba, ma'ana ba wannan sifar da ba a rasa sifar da ake so game da su bayin ba, ma'ana kila mata ne ake so ko 'yan Habasha, sai zamanto an hada da 'yan wasu gurare wanda bakin su bayi da kyau misali, ko kuma baka bayan ana zaton kirta-kirta ne, sai aka samu akwai sirara a cikinsu, to da dai ire-iren waɗannan ababen. Na'am. Fa in kana huwa zalika arraqiqu, shine kowane ne. Na dan karɓi. Innahu yunzaru fi na to huwa alladhi fi ma wa in kana zalika wujida masruqan aw wujida fi al-aib min zalika ar-raqiq fi yau fi shay'i al-yasiri, ai ya zama abin da aka taba din abu ne mai sauƙi, ma'ana daga cikin darajar su abu tana da sauƙi. Laisa huwa wajhu zalika ar-raqiq, a'a, ba shine darajar bayin ba, wala min ajlihi ushturiya, ba shine jigon da yasa aka sai bayin ba, wala fihi al-fadlu, kuma abin da aka rasa ba darajar a cikinsa take ba, fi ma yaran nasu, bisa ga abin da mutane suka tafi a kansa. Rudda zalika allazi wujida bihil aibu, to ba za a warware cinikin ba, sai dai wanda aka samu aibin a wajensa sai a mayar da shi. An wujida masaruƙan, ko kuma wanda aka samu an sace shi, ma'ana abin da aka rasa a ciki, to sai a yi nemi kimarsa bi ainihi, bi kadar kimati, gwargwadon kimarsa, mina samani, na kuɗi, a dawo da su. Allazi ishtara bihi, wanda ya sayi ula'ikar raƙiƙa, wancanan ka bayan, sai ce to ai kaza na siya, kowane bawa akan kaza ne, saboda haka sai a dawo man da kaza tunda ban samu adadi kaza ba. Ko kuma shi wannan bawan mai kama kaza wanda aka sa man a ciki, to shi ma kawai shi kenan a biya ni kaza a cikinsa, a janye shi a bani kaza. Na'am. Sai a haƙura. To alhamdulillah. Amin, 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 amin. Ba biro. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم، وعلى قضائها قدير، فامنن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين.
Me na ku a nan? To.